Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul Muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya mai amfani. Allah ya sa haka, amin summa amin. Jama'a, to kar ku gaji da ni don bayani na na yau akan wannan abu da yake faruwa ne akan waɗannan 'yan Kannywood ɗin. Wato gaskiya fi sabilillahi, abubuwa cikin social networks na ta faruwa akan ba akan komai ba sai akan wannan bawan Allah, wato Malam Sheikh Alaramma Alhaji Isa Ali Pantami, wanda aka fi sani da Minista. To gaskiya mutum ne wanda kun sani, mutum ne mai daraja, mutum ne wanda Allah ya ɗaukaka shi, mutum ne wanda Allah ya ba shi ilimi da tunani da basira. To kuma ku 'yan cikin social network kuna so ku haɗa shi da waɗannan mutane, waɗannan 'yan mata ɓata gari. Wato menene ɓata gari? Duk macen da aka ce wai gaskiya bisa lillahi wai a yau tana nuna kanta, wallahi ko iyayen da suka haife ta ma ba za su taɓa jin daɗi akan abubuwan da za su ga 'yarsu wanda suka haifa da cikinsu tana irin wannan abin ba. Ba wai don komai ba sai don irin bai kamata a ce wai a matsayinta na 'ya musulma ko 'ya'yan musulmai a gansu suna irin waɗannan exposing kansu a cikin video, suna display ɗin hotuna ba, which is ba wai a kanku aka fara zuwa Turai ba. Yaushe kuka zo Turai? Mu ba za mu iya fitowa mu ce wai mu mun zauna a Turai ko me. To menene ma a cikin Turan ma? Menene a ciki? Mu ina ne ba mu shiga a cikin Turai ba? Ni da kuke gani na je Sweden, na je Denmark, na je Norway, na dama Italy gidana ne, kuma Germany ma gidana, na je Holland, na je Poland, na je Holland, na je ai a cikin Turai gari gari ɗaiɗai ne wanda ba mu je ba. To alhamdulillah mun sami experience akan wannan, kuma daga Allah ne. To amma ku waɗannan matan, gaskiya fi sabilillah ina ba ku shawara, bai kamata a ce ku tsaya kuna irin waɗannan abubuwan, ko kuma har ana yi wa wannan bawan Allah babban malami sharri wai akan cewa ya yi comment akan maganar Hadiza Gabon, which is wannan ba gaskiya ba ne. Saboda shi malami ne mai daraja wanda Allah ya ɗaukaka, ba zai iya shiga cikin irin waɗannan ruɗani da wannan hauka da irin waɗannan matan suke yi ba. Domin kuwa na san cewa iyayensu musulmai ne, kuma wallahi duk wanda ya haifi 'ya mace, a duk burin shi a duniya babu abin da yake so ya gani illa ya ga 'yarsa da ya haifa a matsayin musulma tana ɗakin mijinta, ɗakin aure. To amma waɗannan matan da kuke gani ba wai mata ba ne wanda suke so su shiga cikin ɗakin aure, a'a, suna yi ne saboda suna nuna cewa su wai wayayyu ne. Wannan kuma ba wayewa ba ne. Amma ba laifinku ba ne, na san cewa ba ku da ilimin addini, amma iyayenku sun muku tarbiyya mai kyau, amma ilimi ne wanda ba ku samu na addini ba. Shine duk kuke yin irin waɗannan abubuwa na hauka na shirme. Ni dai ina ba ku shawara dai ku daina irin wannan, ya kamata ku nutsu ku san me kuke yi. Wannan duniyar ba matabbata ba ce kuma ba madawwama ba ce. Saboda haka ina ba ku shawara da Allah da Annabi, ya kamata ku san me kuke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni dai sunana Habibu Abubakar, wanda aka fi sani da Habibu Fase. Na gode, Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum.